Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu muna ɗauke da rahotannin da ke cewa kotun tarayya ta umarci INEC ta ba da damar yin amfani da katin zaɓe na wucin gadi. A gefe guda kuwa, rundunar sojin Najeriya ta lalata haramtattun matatan mai guda 74 a Niger Delta. Har yau za ku cewa gwamnatin tarayya ta sa a binciki hatsarin jirgin ƙasa na Lagos. A labaran ƙetare kuwa, an kashe gwamnan yankin Bak ta Arewa a ƙasar Afghanistan. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasannin, za ku cewa Real Madrid na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan Manchester Erling Haaland. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta bayar da damar yin amfani da katin zaɓen wucin gadi a zaɓen ranar 18 ga watan Maris na gwamnoni da 'yan majalisar dokokin jihohi. Alkali Obiora Egwuatu ne ya bayar da umarnin lokacin da yake yanke hukunci kan karar da wasu fusatattun 'yan Najeriya suka shigar ta neman a yi amfani da katin zaɓen wucin gadi a babban zaɓen a maimakon na dindindin. Alkali Egwuatu ya ce an bayar da umarnin ne kasancewar masu shigar da karar suna cikin kundin bayanan hukumar INEC. Sai dai alkalin ya ce bai amsa buƙatar su ta uku ba da ke neman a baiwa kowane ɗan ƙasa da ke da katin zaɓen wucin gadi damar kada ƙuri'a. Da yake magana da 'yan jarida, lauyan masu ƙarar Mr. Victor Opatola ya ce hukuncin nasara ce ga duka 'yan Najeriya da suka sha wahalar yin rijista amma suka rasa samun katin zaɓen su na dindindin kafin lokacin zaɓen. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta na haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro da ke aiki a Niger Delta sun lalata haramtattun matatan mai guda 74 tare da kama mutum 71 masu satar man cikin mako 2 da suka gabata. Daraktan yaɗa labaran rundunar tsaro Manjo Janar Musa Dan Madami ya ce sojojin sun kuma taimaka wajen kare Najeriya daga tafka asarar ɗanyen mai da aka kiyasta ya kai na sama da naira miliyan 173 cikin tsukin lokaci. Ya bayyana haka ne a taron manema labarai da ake yi sau biyu duk mako game da ayyukan sojoji a yaƙin da suke na murƙushe ayyukan ta'addanci a yankuna shida na ƙasar. Manjo Janar Dan Madami ya ƙara da cewa sojojin sun gano lita 209,000 na ɗanyen mai da makamai 27 da alburusai 468 da jiragen ruwa biyu da motoci takwas sai babura huɗu, sannan an lalata tankunan ajiyar mai guda 341 sai kwale-kwale guda 31. To rahotanni daga jihar Bauchi sun ce mutum guda ya mutu, wasu 14 sun jikkata a rikicin siyasa da ya barke tsakanin magoya bayan jam'iyyar PDP da APC a garin Duguri, mahaifar gwamna Bala Muhammad. An yi arangamar ne yayin da APC ke gudanar da yaƙin neman zaɓen gwamna sa'o'i 24 bayan 'yan takarar kujera a jihar sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jihar da ke tafe. Kakakin rundunar 'yan sanda SP Wakili ya kara da cewa an lalata motoci ƙirar sharon guda biyu da kuma a daidaita sahu bakwai. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya umarci mataimakin kwamishina mai kula da sashen binciken manyan laifuka ya gudanar da bincike mai zurfi kan lamarin. A nasa jawabin, daraktan yaɗa labarai na APC a jihar Salisu E Barau ya yi zargin magoya bayan PDP ne suka buɗe wa tawagar yaƙin neman zaɓen su na gwamna wuta. Wasu da ake zargin 'yan bangar siyasa ne suka buɗe wa tawagar da ɗan takarar gwamnan na APC Air Marshal Sadiq Baba Abubakar Mai Murabus wuta a Duguri, mahaifar gwamnan Bala, wato mahaifar gwamnan jihar Sanata Bala Muhammad, a cewar shi.
To ministan sufurin jirgin sama Sanata Hadi Sirika ya bai wa hukumar binciken tsaro na NSIB umarni gaggauta bincike game da hatsarin da ya auku tsakanin jirgin ƙasa da wata motar ɗaukan ma'aikatar ranar Alhamis a garin Lagos. Sirika ya bayyana hatsarin wanda ya yi ajalin mutum shida da jikkata wasu 79 a matsayin abin tashin hankali, tare da baiwa al'umma tabbacin hukumar NSIB za ta binciko musabbabinsa don kiyaye aukuwar hakan a gaba. Cikin sanarwar da ya fitar ta bakin hadiminsa Dr. James Adodo, ministan ya buƙaci haɗin kan al'umma don cimma nasarar binciken da za a gudanar. Daga nan Sirika ya jajanta wa wato gwamnati da al'ummar jihar Lagos dangane da hatsarin, musamman ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu a iftila'in. Rahotanni daga yankin sun ce mutum uku sun riga mu gidan gaskiya, sannan da dama sun jikkata sakamakon hatsarin. To a labaran ƙetare kuwa, an kashe gwamnan yankin Bak ta Arewa a Afghanistan Muhammad Dawud Muzammil a wani hari da aka kai a ofishinsa ranar Alhamis. Bayanai daga ƙasar sun ce Muzammil ya zama babban jami'in gwamnati na farko da aka kashe tun bayan da mulkin ƙasar ya koma hannun Taliban a shekarar 2021. Kawo yanzu tashe-tashen hankula sun ragu matuƙa a ƙasar, sai dai an kashe fitattun masu goyon bayan Taliban da wasunsu a hare-haren da ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kaiwa. 'Yan sandan yankin sun ce babu wani cikakken bayani game da harin, kuma babu wanda ya fito ya ɗauki alhakin. Sai dai mai magana da yawun Taliban Zabihullah Mujahid ya wallafa a shafinsa na Twitter cewar gwamnan ya yi shahada a harin da makiya Islama suka kai. Ya ƙara da cewa za a fara bincike ba da ɓata lokaci ba domin bankaɗo waɗanda ke da hannu a cikin harin da kuma dalilin kai harin. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, Real Madrid na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan Manchester City kuma ɗan asalin Norway Erling Haaland mai shekaru 22 a wani ɓangare na shirin ɗauko matasa da yake tashi a ƙungiyar. Kamar yadda take harin ɗan wasan Borussia Dortmund Jude Bellingham ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 19. Manchester United kuma mai tsaron baya Manchester ɗan wasan Manchester United kuma mai tsaron baya a Ingila Harry Maguire mai shekaru 30 ya kasance wanda Paris Saint-Germain ke kwaɗayi akan fam miliyan 50. Mutumin da aka baiwa shugabancin Bayern Munich Uli Hoeneß ya ce zai kasance abin bajinta idan ƙungiyar ta Jamus ta ɗauko ɗan wasan Tottenham ɗan asalin ƙasar Ingila Harry Kane mai shekaru 29, kuma lokacin da ƙungiyar za ta kashe euro miliyan 100 kan ɗan wasan ya tunkaro. Manchester United ta sanya sunan ɗan wasan Chelsea da Ingila Mason Mount mai shekaru 24 cikin jerin 'yan wasan da take wato kwaɗayin ɗaukowa a wannan kaka. To da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayataccen shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan da na tace labaran kuma na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.